Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan darasi darasi ne na alismul mu'tallul akhar, suna wanda ƙarshen shi baya da kyau, ma'ana yana da harafin illa. Al-maqsuru ahwalu i'rabihi, yace in ba gane ba, suna da ake ce mishi al-maqsur wanda yana da aliful mad ko kuma yana da alif al-maqsur, wa ahwalu i'rabihi, da halayen sassauyawa ƙarshen shi. Yanzu sai mu ɗau amthila kai tsaye. Na ɗaya yace najal fata min al-gharaqi. Alfata matashi, naja min al-gharaqi ya tsira daga dirmiya a ruwa ma'ana. Najaitul fata min al-gharaqi, na tseratar da matashi daga halaka a ruwa ma'ana. Na biyu shine ba'atil asa, sanda ta ɓace. Ba'a abu ya ɓace, al'asa kuma sanda, kaga da aliful mad. Aba'atul asa, na ɓatar da sanda. Nan da'at ta ɓace kawai, nan kuma aba'atu fi'il wa fa'il ne, al'asa maf'ul bihi mansub. Haka yake tafi da abin, sai kaga nan yayi jumla a haka, nan kuma ya juya ya mayar da ita fi'il da maf'ulu bihi da kuma fa'il. Sai ya kawo fi'ili da fa'il, sannan sai ya kawo a irin wannan jumla kuma sai ya kawo fi'il da fa'il da maf'ulu bihi mansub, dan ka fahimci yanda tafiyar take. Na uku shine nalanil adha, cutarwa ta same ni, ma'ana mutum ya haɗu da cutarwa. Mana'atul adha, na hana cutarwa, kamar kaga wani abu zai cutar da wani abu sai ka hana, shine fassarar jumla. Na huɗu shine shamita biyal aida, ka yi mini murna da abin da ba na farin ciki ba. Jumla tana ɗaukan, shamita yana ɗaukan ma'anoni da yawa, amma ma'ana da ta fitowa fili a nan shine kamar mutum ya yi ma murna da wani abu kuma na cutarwa wanda ba na kirki ba, kamar wani abu ya same ka ya ji daɗi. La tushmit bi al'aida, in an ce al'ada zai zama adawa ko ƙiyayya, amma al'aida yin farin ciki da abu mara kyau, kamar mutum ya ji daɗin wani musiba ya same ka. To shine ce la tushmit, kada ka yi mini al'ida a murna da wani abu na muni in ya same ni ko kuma da ya same ni. Raditu anil fata, na yarda da alfata matashi, ma'ana ka yarda da shi. Ittaka'atu alal asa, na dogara, ma'ana ka kafu akan sanda. Salimtu min al'adha, na kuɓuta daga cutarwa, alhamdulillah. Intasartu alal aida, na yi nasara akan wani abu da ake murna ya same ni, ma'ana intasartu alaihi, intasartu alal ida, ko kuma ya zama al'ida ma'anar shi anan ya zama na jam'i na a'ada maƙiya, sai ya zama aida dan da alif maksur ne yake ɗaukan wani jam'i na daban na ƙiyayya ko kuma na maƙiya. Amma ala ayi halin intasartu ala ida, ka ci nasara akan wani abu na muni da ake so ya same ka, kenan bai same ka ba. Albahath shine mai mahimmanci, sai mu duba alkalimatu alfata. Nan jumloli duka ya kawo ma min babil misali dan ya kawo alif maksur da alif mad. Alfata wal asa wal adha, wannan kalmomi uku ya ce maka, ma'ana sunaye kenan, tunda dama ismul mu'tal ne, suna mai ƙarshe mara kyau. Wal ida da kuma ida, wannan hudun afwan. Fil amsilatil mutaqaddima, cikin misalai da suka gabata, kullaha asma'u mu'raba, dukkan su sunaye ne masu sassauyawa, saboda zaka ga a wani guri sun zo fa'il, a wani guri sun zo maf'ul bihi mansub, kuma halin i'rabin su ma yana sauyawa, saboda in fa'il ne zaka kaddara mishi damma akan alif al-maksur, in kuma maf'ul bihi ne kamar mana'atul adha, al adha maf'ul bihi mansub, alamati nasbihi al fathatul muqaddara ala al alif, kenan nan kuma ad-dammatul muqaddara alai. Wafi akhiru kullum minha, a ƙarshen kowanne daga ciki, alifun thabitun, akwai alif tabbatacce, imma al-maksur imma al-mad. Hadhihi al-asma, kaga waɗannan sunaye, wa ma shabahaha, da wanda suka yi kama da irinsu, ko da sun kai 1000 misali. Kenan abin da yake so ya kwatanta ma daga kowanne, ma huwa mu'rabu akhiruhu alif lazim. Alif lazim baya yiwa a canza shi daga ƙarshen, alif ɗin ake kawowa, amma sai dai a ƙaddara fataha ko damma a ƙarshe. Tusamma bil asma'il maksur, sai a ce musu sunaye ne wanda suke maksur, wanda suke kamar takaitattu, ba sa da ƙarshe mai kyau. Wa idza ta'ammalta, in kuma ka lura ko ka sake lura, hadhihi al-asma, su wannan sunayen dai, wajadtaha fil qism al-awwal marfu'a, sai ka same su a kasan farko marfu'a, ma'ana sun sauka a gurin da suke ɗaukan rufa'a. Li anna kulla wahidin minha, saboda kowanne daga cikin su, yaqa'u fa'ilan, yana afkuwa, ma'ana yana kasancewa a gurin fa'il.
Wa fil qismi sani, a kaso na biyu kuma, mansubatan, tana ɗaukan nasaba, li'anna kullam minha, saboda kowanne daga cikinta maf'ulu bihi ne. Kaga alfata da al'ida da al'asa da al'adha na jumloli na gaba kenan, na biyu da suka zo, banda nalanil aza nan fa'il ne, mana'atul adha nan kuma maf'ulu bihi mansub ne shi adha kenan. Wa fil qismi salis, a kaso na uku kuma, majrura, tana ɗaukan kasra, ma'ana yana gini akan kasra, bi harfi jarrin, da harafi na jarra da ya riga shi zawwa. Fama alamatin raf'i wan nasabi wal jarri fiha? To ina alamomin nasaba da rafa'a da jarra a cikin wannan jumlolin da muka wuce? Nahnu na'lamu, mu muna sanin, annal alamata al asliya lirraf, alama ta asali ga rufa'a, wan nasab wal jarr, da nasaba da kuma yin wasali ƙasa, hiya damma wal fataha wal kasra. Walakin nana, sai dai mu, huna, anan, la nara athran, ba ma ganin wani gurbi, ma'ana ba ma ganin ta da ido, lidammi, ga damma, awin fata awil kasr. Tunda an ce al'ada, baka ganin fataha, baka ganin kasra, sai dai kaddaro su ake. Fama sababa zalika? To menene dalilin wannan? As-sababu, dalili kwa, anna akira kulli kalimatin min hadhihi kalimat alifun, ƙarshen kowace kalma, ma'ana kowane suna daga cikin wannan sunayen akwai alif. Wal alif ya ta'azzar taharikiha, alif ko yana wahala a juyar da shi, ma'ana ka juya adha ya zama adayyu, ba zai yiwu ba, shine ta'azzar, yana wahala, tahrik, juya abu. Walidhalika, to saboda haka ne, baqiyat sakina, ta tabbata ɗaurarra, wa quddirat, sannan ake kaddara, alaiha damma, akanta rufa'a kenan, damma fi halatin raf, a lokacin yin rafa'a, wal fataha fi halatin nasab, da kuma fataha a lokacin yin wasali sama, wal kasra fi halatil jar, da kuma yin wasali ƙasa a lokacin da wani harafi ne wasali ƙasa ya riga zawwa. Wannan shine bayanin da ya kawo mana a bahas kenan. To za mu raba darasin biyu ko uku insha Allah. A darasi na gaba zan kawo mana ƙa'ida da kuma tamarin insha Allah. Nan shine ƙarshen darasin, anan kuma nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.